Mu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai bakon da saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail.
Barka ka dai.
Honorable, barkanmu da shigowa.
Barkanmu dai zuwa shi.
Ya sanyi? Sanyi ya dawo.
Alhamdulillah, ga sanyi, ga mura yana damun mutane sosai.
To Allah ya sauƙaƙa mana, ya rangwanta mana.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke dama al'umma, hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine abubuwan da suke kawo rashin haƙuri a rayuwar aure. To, Honorable, kin ji maudu'in namu na yau?
To, na rashin haƙuri.
Eh, abubuwan da suke kawo rashin haƙuri.
Abubuwan da ke kawowa.
Su wa'annan abubuwan su meye su?
Na farko, to na farko dai abubuwan da suke kawo rashin haƙuri a gidan aure shine rashin yarda da Allah da kuma rashin ilimi.
Mm, mm,
Rashin ilimi ma yana taka muhimmin rawa a kan rashin haƙuri.
rawa, eh, eh,
Saboda idan Allah ya sa mace ko namiji suna da ilimi, za ki ga rayuwarsu ko da suna samun saɓawa ba wanda zai sani, saboda me? Suna haƙuri da junansu.
mm, gaskiya.
Kin ga kaman kuma da mutum ya zama cewa shi mai wadatan zuciya. Kin ga wadatan zuciya ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa idan mutum bayi da wadatan zuciya to ba zai samu haƙuri ba.
Mm,
Ba gidan aure ba, ko a ina ne.
gaskiya. Mm,
Wannan abubuwan sai shi zai iya sa shi ya dinga jin cewa ai shi bai kai ba, a'a ya kai, ko kuma ina so in kama matsayin wanda. To a haka sai ka ga yana saƙa wasu abubuwan da abokin zamansa, kamar ita mace abokin zamanta, namiji kuma shi abokiyar zamansa, zai fara tunanin wani abu a tattare da cewa ai ya kamata in bar shi, ya kamata ma in ya sake ni zan samu wani wanda ya fi shi yawa, a'a ko kuma ni ai wannan bata yi ba zan samu wani.
mm, da ya fi shi.
To duk wannan abubuwa, duk abin da yake kawo da abu guda biyu ne, da rashin wadatar zuciya da jahilci, shi yake kawo rashin haƙuri a gidan aure.
Mm. To ba kya tunanin son zuciya ma yana iya
To ai son zuciya duk yana cikin abin nan wadatar zuciya, saboda shi wadatar zuciya wani bishiya ce mai reshina da yawa.
eh,
Kin ga wadatar zuciya, son zuciya yana ciki, ƙarya ma tana cikin, da kuma rashin imani yana cikin wadatar zuciya. To kin ga shi wadatar zuciya wani ƙwallo ne wanda in an fasa shi abubuwa ne da yawa da yake cikin shi.
a ciki.
Ni dai kawai na fi yarda da cewa abu guda biyu, jahilci da rashin wadatar zuciya, shi yake kawo matsalar gidan aure. Za ki ga wani namijin ya kawo wa mata abu na karyawa, bari mu fara da breakfast.
Mm, mm, eh,
Yanzu kaman a breakfast yau in zo gidanki in tarar cewa ke kaji ne da su chips da safe da ƙwai wanda mijinki ya baki da safe da zaki breakfast.
chips da su ƙwai, eh, farfesu, eh, eh,
Ni kuma a gidana na ci sha kunu da ƙosai ko kuma na sha biredi da tea haka na, amma ina shigowa gidanki sai in manta da yanayin gidana, sai in duba matsayinki da gidanki in ce a'a lallai ku irin abin da kuke ci kenan, lallai ai gara ku.
mm, mm,
To daga nuna gara ku ɗin, na farko kin ga kin kai ƙaran mijinki a gurinta, kin nuna mata cewa mijinki baya miki abu.
mm. Baya ƙoƙari
Na biyu kuma kin kai ƙaran Allah Subhanahu Wata'ala a kansu cewa ehe, saboda shi ɗin ne kawai.
da kanshi tunda bata gode ba.
Wannan abu guda biyun da kika ji, da jahilci da rashin wadatar zuciya, duk shi yake kawo matsala a gidan aure. Amma idan akwai wadatar zuciya, akwai ilimi ko na addini da na zamani mutum yana da shi, za ki ga rayuwarsa ma da bambanci a cikin tafiyar zamantakewa na aure.
Mm, mm, mm. To Honorable, in kika duba yanzu ƙarshen duniyar nan zaki ga mutane da ilimin kowane ɓangare, amma sai ki ga abubuwan da suke aikata wanda ba za ki ce sun taɓa zuwa sun zauna a makaranta ba.
Yake kawo. To abin ya haɗu guda biyu kenan, da rashin ilimi da wadatar zuciya.
To kafin nan ma Honorable, za ki ga yanzu fa ilimin nan gashi a waya, gashi a TV, ba sai ka je makaranta ka zauna ba.
Eh, eh, eh,
Amma wani idan ya miki wani shirman sai ki ga kamar bai taɓa zama a aji ba ko baya sauraron.
eh. To wadatar zuciyar ya fi ilimin shi yawa. Kin ga rashin wadatar zuciya kai, I mean sorry, rashin wadatar zuciya ya zama cewa shi mutum ne bayi da wadatar zuciya kuma yana da ilimi, to sai wannan rashin wadatar zuciya sai ya rinjayi iliminsa.
Rashin wadatar zuci. Ilimin.
To saboda haka to sai ya danne shi akan turbarsa da ya kamata ya bi na cewa tunda yana da ilimi ya kamata ya yi duk abin da zai yi, ya yi na masu ilimi.
Mm,
Wannan abubuwan da ke gani a zamani yake faruwa akan maganar rashin haƙurin nan ba wani abu ba ne, shine son zuciya Da kuma mutane sun ɗauki rayuwar duniya is luxuries. Kowa ya ce shi sai ya zama kaza, sai ya kai kaza.
Mm. Ya ji daɗi.
Idan na ganki da riga in ce ai dole dole ni ma sai na sa irin shi. Idan biki kika yi ma 'yarki ko kuma biki kika yi wa ke kanki ma wa wani abinki na rayuwa, sai mutum ya ce shi sai ya kai matsayinki, ko kuma wani matsayi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ki, sai mutum shi ma ya dage.
Mm.
To kin ga duk akwai rashin haƙuri a cikin shi.
Mm.
Shine zai gina maka wani abun da na farko shi Allah ma za ka manta da shi, kai damuwarka ko ya duniyarka za ta yi haske. Ba za ka iya tunawa a'a akwai lahira, akwai shin rayuwar ma da nake ɗaukar rayuwa ta haka, shin zan kai gobe ko zan kai anjima, ko kuma ma ina planning wani future mai kyau a rayuwata, kila ba zan kai ba.
Sosai. Mm.
To shi ma yana sa rashin haƙuri tsakanin zamantakewa. Kuma da abin da yake kawo wani rashin haƙurin a gidan aure shine ƙarya.
Mm. Mm. Dama zan kawo miki in ce ya ƙarya ita kuma take da tasiri.
Ƙarya da kike ganinta from the beginning, daga neman auren zuwa
Mm. Shagulgulan auren.
shagulgulan auren, zuwa shigowa cikin gidan. Kin ga daga farko from day one, idan Allah ya sa namiji kika samu ya zo miki a yadda yake, ya zo miki a yadda yake, asalin shi yadda yake, to in kin ga kin karɓe shi a wannan lokaci har Allah ya nufa za ku yi, to za ku ja.
Mm. Asalin shi ɗin.
Amma idan ya zo miki da wata siga da baki san da ita ba, especially shi talaka ne ya nuna miki shi mai arziki ne, yana da kaza, yana da kaza, in zai zo gurin ki aro mota, har ta ma yanzu kaya da ke ganin su ara suke yi su sa su zo gurin budurwa.
Mm. Haka ne?
To daga zarar ran da ta gane fa, to haƙurin da take yi, niyyarta da zamanta da kai zai fara raguwa, za ka ga ta fara canji.
Gaskiya.
Kai kuma a lokacin ba za ka gane cewa illan da kai mata tun kana neman ta ne kai mata wani ƙarya da yanzu ta gane shi ya tasiri, yanzu kuma ta fito da rashin haƙurinta ta nuna maka cewa ko bata yadda ba ko me yasa kai mata haka.
Mm, shi yayi tasiri. Mm. Mm.
To daga nan sai ka ga an samu ko ba za ta iya zama ba.
Ko ba za ta iya zama ba. Ni dai koyaushe idan aka shigo da maudu'i irin wannan, abin yana yawan faɗo min a zuciya.
Eh, okay. Eh.
In kika lura yanzu al'ummanmu ba mu damu da mu ɗan ƙirƙiri wata makaranta hakan nan ta koyar da rayuwar aure ba. Kin gane? Kafin a ce an yi auren, a ce matasa wanda daga zaran sun kai shekarun aure, munzalin aure, ya kamata a ce an sa su a wannan makaranta ta koyar da zamantakewar rayuwar aure.
To ai shi ne kamar kwanakin baya in baki manta ba akwai hirar da muka yi a nan har na kawo wannan labarin cewa School of Counseling ɗin nan.
Mm, mm,
Shi counseling da kike ganin sa makaranta ce mai zaman kanta, ya kamata tun daga nursery, primary, secondary zuwa jami'a ya zama cewa a kowane makaranta akwai wannan aji.
mm. Secondary, jami'a.
Zamantakewa ma da ƙawaye da abokanai da maƙota ya kamata shi kansa ma yana cikin wannan makarantar.
Mm, sosai.
Makaranta ce mai zaman kanta. Kamar yadda ake magana cewa School of Counseling for Marriage na yanayin aure hakan nan.
Mm,
Kin ga yanzu akwai ƙasashen da suka ci gaba, especially ma a ƙasarmu na arewacin Najeriya. Akwai jihar da muka taɓa haɗuwa da wata take mun magana cewa ai su yanzu ba a yin aure, dole sai an tabbatar ma da auren da za su yi ɗin nan gashi har da su certificate da waye da waye. Har ta taɓa kawo wani samfur na wani certificate na wani ko wasu ne ma'aurata haka nan, ta ɗauko certificate ɗinsu ta nuna min na gani.
mm,
Abin na ji daɗin shi, na so cewa mu ma a ce jihar mu kuma jihohin mu duka mu karɓa irin wannan. Yanzu kin ga kamar ƴan uwan mu Christian kafin su yi aure, kin ga ko a churches da suke zuwa dole akwai shi fadan ko kuma pastor da yake riƙe da wannan church wanda zai ɗaura musu aure, zai neme su, zai musu wannan tambaya, zai musu tambayoyi, zai sa su a hanya, zai jaddada musu kuma zai nuna musu cewa fa idan kuka je kuka samu saɓani ga yadda za ku yi.
mm. Eh, ɗaura musu auren.
Mu kuma babu a cikin al'ummar mu.
Akwai, ban katse ki ba, akwai idan akwai wa'azin wani wa'azi na Sheikh Daura da ya ce ya kamata a sa wannan a kamar ko constitution ya ce na musulman Najeriya wanda to at least akwai malaman da zaki samu suna koyar da wa'annan abubuwan.
To akwai a ta ina? To an sa.
Mu ɗin ne kamar ba mu mai da hankali mu.
To ai idan koyarwa da ake yi, kamar malaman da suke koyar da wannan ɗin, ya kamata ba za a yi shi a ciki ba ne. Ya kamata a buɗo shi, me a buɗo shi, a fito da abin, a yi launching ɗinsa wanda duk a nemi malamai a fara da national, ƙasa gaba ɗaya su haɗu su implementing wannan abu, sai a dawo da shi state, sai a implementing ɗin shi a state, sai a koma local government, a koma ward level, a koma anguwanni abin zai.
Mm, da shi local government.
Amma dan mutum ɗaya yanzu ki ga duk irin fighting ɗin da ni zan yi ko ke Hajiya Saratu za ki yi shi.
Mm,
Ba zai yi tasiri da cewa ƙasa ce gaba ɗaya za ta ɗauka ba. Yanzu duk inda na yi da cewa zan taimaka wa mutane, zan yi musu abu kaza, zan yi musu kaza, idan ban samu tallafi na mutane ba sun supporting ɗina, wannan malamai sun karɓa, masu kuɗin gari, 'yan siyasa da dai mazauna cikin gari masu ƙarfi, kai da wanda bayi da ƙarfi ma su karɓi abun a gina abun.
Mm. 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 Eh.
Gini, kin taɓa ganin mutum shi ɗaya ya yi gini?
Ba zai yiwu ba.
Fili za ka iya siya kai ɗaya, amma gini sai an haɗu da ma'aikata, kai karikicen da za a haɗa da su ƙasa da ruwa da me da za a yi ginin, ai mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba.
Ba zai yiwu ba.
To dole ne fa wanda magana da ke magana na counseling na ma'aurata ya kawo shi.
Mm. Premarital counseling.
Counsel before wannan ma magana cewa auren, a zo maganar counseling marriage ɗin ma da farko akwai wani kuskure da muke yi, especially mu matan yanzu da mazan yanzu. Na farko, wata matan zaki tambaye ta bata san meye genotype ɗinta ba. Yanzu kin ga akwai wani analysis da aka yi a Afirka gaba ɗaya, kusan ma a duniya da aka yi, babu inda ake haifan 'ya'ya masu sikila irin arewacin Najeriya.
Mm. Sabida wannan rashin gwajin.
Saboda wani rashin kawai ana zuwa an rurrufa, a'a, ba wani bincike, ba wani namiji ne ma ya je zai kawo mishi nashi. Ya kamata a ce akwai kwamiti a kowane masallaci da za a ɗaura aure, ko su malaman da za su ɗaura, a kowane kwamitin da za su je a cikinsu dole a delegating wani a ciki wanda zai ɗauki wa'annan ma'auratan ya je da kansu asibitin da su suke so, ba private, asibitin da su suke so na gwamnati wanda suka yarda da shi, a je a gwada immediately a bayar, kowa ya san matsayinsa.
Ya kai su tabbatar suka yadda. Mm. Suka yadda matsayinsa.
Amma a ce yau a namiji ne ya kawo nashi, mace ce ta kawo nata, ya kamata from the beginning, tun farkon ran da kaga ɗanka yana son yarinya ko ke ‘yarki ta kawo saurayi gida, ya kamata idan har kun sani, ba wai ka ba su suna ta hira, a'a,
Saurayi. Eh, kafin abu yayi nisa har su shaƙu su gagara rabuwa.
from day one in ya zo ƙofar gidanka kawai ka zo, eh wane, eh ka zo neman yarinya na, eh to me genotype ɗinka, me status ɗinka a rayuwa, don mu sani, ba wai ko don cin zarafi ko don wani abu, saboda kar in bar ku ku yi nisa kuma a zo abu ba a yi ba.
Mm. Mm-mm. Kiyaye abubuwa. Mm.
Kin ga akwai wani kwanaki biki da aka yi shi a nan arewa.
Mm.
An yi haɗa komai, an yi girke-girken abinci, an yi me, an yi me. Yaran su biyu za a yi bikinsu. Aka tattafi da su asibiti. Ɗayan da aka fara yi mata test, sai aka dawo gidan nan da kuka saboda abin bai haɗu ba. Kuma gashi za a biki ta. Ɗayan da aka zo da guda aka shigo cikin gidan saboda abin ta yayi. To kin ga, to ita wanda aka samu akwai matsalar, wani irin ɗimuwa da trauma da za ta shiga ciki.
Mm. Akwai matsala. Za ta shiga.
To kin ga ya kamata tun farko maganar counseling ma a fara shi, yaya ma kai status ɗina me, a'a genotype ɗina me, shin wane idan na aure shi za mu match?
Mm.
Kin ga yanzu idan aka ce za a yi wannan, za mu samu raguwan masu sikila.
Mm. Mm.
Kuma kin ga rashin sikila da kike gani shi wani abu ne wanda shi wanda abin ya same shi, shi ba yi da masaniya zai zo a haka.
Sikila.
Ya zo a haka kuma za ki ga cewa suna samun ƙalubalen rayuwa na farko daga neman aure zuwa zamantakewan auren zuwa 'yan uwan miji, in ma yana da kishiyoyi.
Sosai.
Saboda menene? Ke a matsayin ki na mai sikila ba ko me za ki iya yi a gidan ba. In yana da mata, wani abin ke ba za ki iya yi ba, matan nan ko ba za su yarda ba saboda ke ma auren shi.
Mm. Da gayya ma, da gayya ma.
Eh, to kin ga tun daga farko ma ya kamata a ce an tsara wannan tsarin cewa ma'aurata a zaunar da su a kowane aji, ajin mace a zaunar da ita, a fasa mata fashin baƙin yaya auren yake, shin meye auren, me za ma ki je ki yi auren.
Mm. Mm. Mm.
Haka zalika shi ma namiji. Kuma daga baya sai a zo a haɗa su da amintarsa da kome, a yi hai har undertaking a yi shi, ya sa hannu ta sa hannu. To kin ga kowa ya san matsayin shi, za a zauna lafiya. Amma yanzu kika lura yawan aure, za ki ga ana ta biki, ana ta biki, waɗanda za su yi biki a wannan shekara ko a wannan sati a ce an aurar da mutum 1000, to wallahi da ƙyar da ƙyar za ki samu mutum 300 wanda za su kai shekara 10 ko shekara 15 a gidan aure.
Gaskiya.
Duk daga baya za a zo auren yar kuma an rabu, me tunaninki?
A rabu.
Wani auren za ki kuma yi, za ki ƙara dawowa fage kina zawarci, bayan zawarci da kika zo ki zo kuma ki koma za ki aure.
Sosai.
Shin wannan da za ki aura waye shi?
Mm.
Shin wanda kika bari a baya waye shi? Shin maybe halin wancan daban, halin wannan daban.
Mm. Wannan haka yake.
Yawa.
To amma kin ka maganar test nan. Maganar testin HIV. Tunda kwanaki lokacin da a wani asibiti a gabana aka yi, ki ce kin gani, a gabana aka yi.
Na aka yi Haka ne.
An je an yi testin, matan shi biyu, zai auri ta uku.
Ta uku.
Sai zancen ya kai kusan shekara 10. Sai daga cikin danginta sai aka faɗa ma babanta cewa ai ana zargin shi da yana ɗauke da wannan ciwo. Sai baban ya ce a zo asibiti a yi test. An zo asibiti an yi test, sai aka samu shi yana ɗauke da shi, ita ba ta da shi. Sai ya zago, sai yake cewa ma mai asibitin nawa zai biya shi akan ya rufa mishi asiri a bashi wannan yarinyar. Yana fada mata biyu, kuma matan nan suna da goyo.
Kuma sun san su suna da wannan ciwo.
Yana suna da, sun sani.
To kin gani.
Akan a rufe asiri, kin gane, ya biya kar a faɗa cewa yana ɗauke da wannan ciwo.
To ba Ba naki ba, wannan recent kwanan da akwai case ɗin da aka kama. Daga wani gari ne zuwa cikin nan garin namu za a yi biki. Ita yarinyar 'yar garin nan ne, wanda ranar ran ɗaurin aure ma'aifiyarta ta ce sai an yi test kaza kaza, guri ya haɗu. Shi kuma da ya zo sai ya ƙi shigowa cikin garin Jos, sai ya je ya nemi wani guri ya zamansa saboda ya san yana da Da ciwo a jikinsa.
ciwon.
Aka ce su zo a yi test, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. An ya ga mu nan zuwa, a'a, hold up. Daga baya ma ya kashe wayansa me, sai wasu abokanansa ne suka zo da ƴan uwansa. Baban gashi an jira, an jira, an jira, aka ce a ɗaura auren kawai sai ya iso. Sai da ya ji an gama ɗaurin aure sai gashi ya zo. Yana zuwa sai maman ta ce to an riga an ɗaura aure, ana ta biki a gidansu. Sai suka ce to abin da za a yi, a tafi asibiti a je a gwada.
A je a yi test.
The same da aka je asibitin aka yi gwaji, aka same shi yana da wannan ciwo. The next thing kawai sai yake gaya wa masu asibitin nan, mu muka yi case ɗin, ba ma wani ne ba, balle ce wani ne. Ya ce dan Allah da Annabi su yi haƙuri, ya san yana da wannan ciwo. Aka ce banda ma wannan ciwo har an samu ka da su hepatitis a jikinka, to ya za a yi?
Abin ya yi yawa.
To daga ƙarshe dai yarinyar da kanta ita ta ce ta ji ta amince. Kuma haka aka yi bikin.
Ikon Allah.
Uwarta tana kuka, iyayenta na kuka, ta ce ita sam tun da an ɗaura aure ita mijinta take so. Daga ƙarshe aka ɗauke ta aka yi biki aka kai ta gari. Ta yi ciki, ina ganin bai fi ko wata 2 ko 3 da yin ciki ba. Nan dai suka fara samun matsala.
Samun matsala.
Da duka ne ya dake ta yeme, har ta kirawo mu a waya, muka zo muka yi magana da ita, muka samu muka ce to ta zo garin, ya zo da iyayensa, ita ma ta zo da aka zauna. Uwarta ta yi ta maganganun, ta ce ga abin da ya faru, ga abin da kuma still fa da aka zo aka yi maganan nan, ita ce still tana son sa. Haka ta ƙara koma yanzu gidansa.
Ikon Allah.
Daga ƙarshe dai yana ganin cikin ya yi kai kusan wajen wata 9 kuma ya ce shi ya sake ta. To ka gani, to ka ga yanzu an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba.
Ɗaya bata gyaru ba. Ƙaddarar.
Na farko ga auren ya mutu, gashi wannan lalura ta kamu da wannan lalura, ga hepatitis yanzu daidai da ɗan cikin ta ma ina ganin ko ta haihu yanzu zai kai wajen wata 3 haka da haihuwa, kila shi ma yana da wani problem.
Ta kama ta. Eh.
To kin ga haka mu muke ɗaukan abin da bai kamata ba mu jawo shi. Shi yasa kullum nake magana na ce ai mutane yawancin abu sai a dinga cewa kadara da kuma wai Allah ne ya nufa. Duk da kadarar da Allah ya nufa, amma akwai abin da mu muke jawo kanmu, saboda Allah baya magana, ya riga ya ba mu dama mu je mu yi bincike, mu je mu duba tsarin rayuwar mu, shift from the aihuwar mutum ma zuwa girman shi. Shi fa Allah ya riga ya tsara mana duk inda za mu yi shi.
Komi a tsare yake.
Duk abin da ke ga wani lokaci wani akasin haka, wani yana kasancewa da kadarar ka kai kuma da rashin jin magana duk yake kawo haka.
Da taurin kai da rashin jin magana. Mm. Mm.
Kamar yadda kika kawo magana akan maganar haƙuri
Mm.
a gidan aure, idan har da zai kasance ma'auratan sun yarda auren za su yi.
Mm.
Yasa akwai aure a baki, akwai aure a aikace. Idan sun yarda cewa auren a aikace za a yi, to za su yi haƙuri da juna.
Mm. Sosai.
Kuma da kika ga kalma ɗin nan da kika gane shi tana ɗaya daga cikin ɓata zamantakewa na aure. Tana sa aure ya ɓaci kuma tana sa aure ya kyau.
Ya gyaru.
Yau idan namiji ya zama mai kalma ne mai kyau ma matarsa, to kinga ba su samu matsala ba.
Mm.
Haka zalika mace ta zama mace ita mai kalma ce mai kyau a bakinta, ba za su yi faɗa, saboda duk yadda tashin hankalin mijin da zai zo yana zage-zage da mai, tana ba shi haƙuri, tana bi zai wuce.
Mm.
Kuma a ba shi haƙuri da ta ba shi haƙuri a cikin zuciyarta cewa ka yi haƙuri, ehe, ta masa bayani, ai abu kazan nan da ka gani ya sa muka samu kaza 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 ne.
Ba a baki ba. Mm.
Wallahi ko ya bar ta wata rana sai ya neme ta.
Honorable, ina so ki ba wa mata shawara akan maganar kalman nan.
Eh,
Idan a ce saɓani ya faru tsakanin mata da miji, ya ya kamata su yi?
haɗa Kin ga na
Kafin nan, ya ya kamata su yi? Wani lokaci ne ya dace tsakanin ma'aurata da za su samu junansu su tattauna ko kuwa su ba wa juna haƙuri? Kin san da yawan matan da mazan duk ba mu san wannan abun ba.
To kamar yanzu kamar maganan kalma na ma'aurata.
Mm.
Shi kalma da kike ganin shi shine ya riƙe komai a duniya. Ai duniyan ma ai da kalma aka yi ta, shine kun fayakun. Amma kalma na ma'aurata shine tausasa harshe. Idan namiji ya zama cewa yana da mutuncin harshe, mata ma tana da mutuncin harshe, za a zauna lafiya.
Mm. Za a zauna lafiya.
Yau duk yadda kika yi jarabarki da tashin hankalinki da namijinki da yake da shi, idan kina mishi kalma mai kyau zai yi sauƙi. Yau duk tashin hankalin mutum ya taso ka ce da Allah wane ka yi haƙuri, ko ya zo zai dake ka kaɗan kare, dole zai ɗan ji wani iri.
Ya haƙuri, wallahi ban sani ba.
Ka yi haƙuri da kalma dai mai kyau. Ka san lokaci akwai gatsali da ake yi wa juna.
Mm.
Me gatsali? Da isa da gadara. Shi isa da gadara tana fitowa a aikace. Mood ɗin mutum da menene ake cewa body language, irin kalma, hira ta jiki da mutum zai nuna, akwai wannan.
Mm. Eh, bayyana da jiki, eh.
To amma kalmar idan ka yi wannan body language ma is different. Amma kalmar nan da tsawa da rashin tausasawa da rashin kalma shi yakan ɗaya daga cikin kawo tashin hankali a cikin gidan aure.
Mm.
Akwai lokacin da wata mata ta zo min
Mm.
jina-jina, miji ya dake ta. Na sa aka je aka yi mata treatment, na inviting mijin. Da ya zo lokacin tana ma gadon asibiti da na je na kwantar da ita.
Mm.
Ana jinyarta kafin ta samu sauƙi. Tambayar ta na ce, me kika mishi ya miki wannan duka?
Har ya miki wannan dukan.
A'a, ni ban masa komai ba. Na ce ƙarya ne. Na ce yanzu ga ni ina zaune. Mijina ya shigo gida. Na farko in ce mishi sannu da zuwa, in ba shi ruwa ya sha, in tambaye shi ko yana da buƙatar wani abu. Haka kurin sai ya rufe ni da duka.
Ba zai yiwu ba.
Na ce ke me kika wa mijinki? Na ce akwai abin da kika faɗa mishi da ya ji zafi ya sa ya buge ki? A'a, ni ban faɗa mishi komai ba. Da yake ma'aifiyarta tana da gaskiya a gabana, ta ce wallahi ta mishi rashin kunya ne.
Mm.
To kin gani, to kin ga rashin kunyan nan ma yana ɗaya daga ciki.
Mm.
Kuma yawancin ma'aurata idan aka yi aure daga farko ta ɓangaren mata, idan ma'aurata suka yi aure, mace ta nuna cewa idan aka ce ana son ki har aka aure ki, da next thing kar ki yarda rashin kunya ya shigo tsakaninku.
Tsakani.
Saboda menene? Idan rashin kunya ya shigo tsakanin, na farko ba mijin fa za ki rage wa daraja ba, ke kanki za ki rage wa daraja.
Sosai.
Saboda idan kika mutunta kanki, mijinki duk yadda ya wallahi zai mutunta ki.
Sosai.
Amma baki mutunta kanki ba, wallahi ba zai mutunta ki ba. Amma idan kika mutunta kanki, kina daraja kanki, na farko sai kin daraja kanki kafin wani ya daraja ki.
Sosai.
To in kika daraja kanki, to mijinki ma zai daraja ki, ƴaƴanki ma su taso suna da daraja ko tsakanin zamantakewan ku na abin nan.
Mm. Mm.
Sai tambayan da kika yi na baya, yaya yanayin hira tsakanin mace da namiji ya kamata?
Eh, kafin nan ma wani lokacin za ki ga fa namiji fa wani mai dukan ne.
Okay.
Da zaran faran shi ya ɓaci ko akan abu ƙanƙani za ki ga matar fa ba wani laifi tai na ku zo ku gani ba.
Eh,
Abin take buƙata faɗa ne ko nasiha, faɗan ma da kyakkyawan harshe, sai ki ga ya kai duka.
eh, eh. To akwai wannan, wani mai dukan ne, amma yawanci da mai dukan da kuma mu mata muna ƙarawa abun fetur.
Mai dukan ne. Mm. Mm.
Muna ƙarawa tashin hankalin fetur saboda me?
Ta yaya?
Ta yadda ta kalma. Baka isa ba, Allah ya isa, ko kuma wallahi ba zan yi ba. Kin ga wannan kalmomi?
Mm. Ta wannan gefen kenan. Eh.
Eh, baka isa ba, a'a ni Allah ya isa, a'a ba ni ba ne. Da abubuwan da kake da ko baki fito ki faɗa ba, da kina wani mu da baki, kina rashin kunya, ko kuma kina kallon mood ɗinki da kina murguɗa baki.
Mm. Eh, murmuring. Eh.
Duk to kin ga duk irin wannan duk ana samun shi a gidan aure.
A bai kyautu ba, bai kyautu ba. Mm.
Sai mu dawo tambayar da kika yi min na wani lokaci ne ya kamata.
Mm. Idan an samu saɓani, a ce matar ta samu mijin ko shi mijin ya samu matar, kuma wani irin me zan ce kalamai za ta yi amfani da su wajen koshi wajen ba da haƙurin, shi kuma ya kamata a ce ya fahimta ko ita ta fahimta.
Haƙuri. Idan ita ce da laifi kenan.
Eh, na taɓo kowane ɓangare.
Idan to shi kenan, yanzu za mu fara ta ɓangaren ita.
Idan ita ne mai laifi, na farko inda za ta fara gyara gidanta a wannan lokaci shine idan ma ko da tana cikin zafi ita ne mai laifin, amma za ta zo ta fi shi tashin hankali, ta fi shi zafi.
Mm. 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 Shiga damuwa.
Idan ya fita a cikin gida, da farko abin da za ta yi, ta yafe mishi.
Komai ya wuce.
Eh, ta yafe mishi. Na biyu kuma ta yi tunanin cewa meye wane ya taɓa yi min a rayuwata ta alheri.
Mm.
Idan kika tuna wannan abin da ya alheri, to sai ki ɗauke shi ki jingina shi da wannan alheri, to za ki samu sauƙi.
Mm.
Na biyu kuma meye yake so ya ci?
Mm. Allah baka haƙuri.
Me kake so, me yake so ya ci?
Eh. Ayyukan Allah baka haƙuri.
Haƙuri. Yauwa, to sai ki yi mishi abin da yake so ya ci, ki girka shi ko da zai shigo da tashin hankali, ki girka wannan abu. Na biyu kuma ki tsaftace jikinki, tsaftace in ya shigo ki nuna mishi kamar ba ku faɗa ba.
Komai ya wuce.
Ehe, ba mamaki shi ma ya yi shirin ya shirya da ke a wannan fita. To idan mood ɗinki da kika shigo gida da shi zai karɓe ki, saboda shi ne oga.
Mm.
Idan ya shigo cikin gida kina mood mai kyau zai ragu.
Mm.
Ko kuma in kina da yara zai dinga magana yara ya ce uwarku ta sauko ne? Zai ce a uwarku ta sauko ne? To idan kuma mood ɗin da kika karɓe shi kika ga still yana nan akan abunsa, to sai ki shiru, ki shiru, za ki zo dai ki shirya mishi abincinsa.
Kan fushin.
To tambaya shin ma tun baya daman can kin yi wani sakaci ne na maganar tarban miji da shirin abinci, yanzu za ki canja ne saboda kina so ki shirya da shi?
Mm.
Abin shi ma tambaya ne. Kin gane me nake nufi? Da can farko da ba ku yi faɗa ba, da me kike masa da kyautatawa?
Mm. Mm.
Idan har kina mishi abu na kyautatawa a wannan lokaci da, to yanzu sai ki ƙara shi, ki ɗora a kan na da. Amma idan da ba kya kyautata mishi, dan kun yi faɗa kika zo kika shirya, to yana wahalar shiri saboda me zai ce? Ai kina da laifi ne yasa kike neman shi ki shirya. It depends da namiji. In namiji mai fahimta ne wani zai sauko, ba mai fahimta ba ne shi ma mai son tashin hankali ne, to za a ci gaba.
Mm. Fahimtar shi. Mm.
To maimakon abin yayi sauƙi sai abin ya ci gaba.
Ƙara gaba.
Idan kika gaya mishi kika gama, za ki iya zuwa wallahi ki tsuguna a gaban shi.
Ba wani abu ba ne.
Wallahi tallahi ba komai ba ne. Ki tsuguna a gaban shi ki ce masa wane da Allah, ka yi haƙuri, na ga ɗazu kamar ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri ka yafe min. Dalilin da ya sa ko da ba zai saurare ki ba, dalilin da ya sa haka ya faru kaza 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 ne, amma ni na roƙe ka don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Mm.
Sai ki tashi a gurin, ki canja gurin zama, ki tashi a gurin ki canja gurin zama. In kuma ki ga alamar zai miki gaya miki wata magana ne, to sai ki shiru ki saurare.
Mm. Ki saurare shi.
Ai sarkin ki ne,
Mm. Shugaba.
mijinka sarkin ka ne, dole ki saurare shi.
Sosai. Kuma mu honorable, mu kuma abin da muke feeling kenan fa, mata ba ma fahimtar cewa mazajen nan shugabanninmu ne.
Wallahi mijinka sarkin ka ne. Wallahi in mace da za ta gane cewa ya mijinta yake, ya kuma shi kanshi mijin ma yake a kanta, wallahi sarkin ki ne. Saboda me? Zai baki ci, zai baki sha, zai baki sutura, zai baki gurin kwanciya, duk wani abin ki na rayuwa da wani takamar ki a gari da wani jin daɗi ki fa miji dan naki ne.
Sira lafiya.
Idan ba shi ba fa baki da wannan takama. Ke umbrella na auren ma shi ma arziki ne. A ce wannan umbrella yana nan, to me zai sa ba za ki mutunta wannan ba?
Sosai.
Me zai sa wannan mutum ba za ki ɗauke shi da
Daraja da kima.
mahimmanci ba? Yanzu yawancin kes da kika ga yake zuwa gaba na ma in yi shi, za ki ga mutane zai ce ai tana da rashin kunya, ba ta jin magana. Wani lokaci na tambayi namijin rashin jin magana ta me, shi zai kawo cewa ai abin da ya sa in na mata magana ba ta ji, kuma tana da izza, tana nuna min gadara, tana nuna min dole dole sai na yi abu.
Mm. Mm. Ban isa ba.
To kin gani, to yawancin in wannan lokacin yanayin zuwan tashin hankali ya shigo cikin gidan, to sai ki nemi yadda za ki tsara yadda za ki gyara da kanki da kuma sirrinki.
Mm.
Daidai da rana ɗaya mace kika fara ɗaukan labarinki, kina gaya ma maƙociya, kina gaya wa ƙawa, kina ke ƴan uwanki ba, akwai abin da ba za ki taɓa.
Mm. Dama za mu zo insha Allah.
Za mu zo wannan guri. Yauwa, to shi kansa wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa aure ya yi danƙo ko kuma ya fashe.
To honorable, Kin kana mata fa, baki kana maza ba.
To.
Kin ga kamar yadda na ce, ai ni ma na faɗa na ce
Yau ba maza, yau maza za su ce ina tare da su kenan ko? To
ai na faɗa, mu matsalar mu matan da muke fali ba ma nuna cewa mazajen shugabanni amma su kuma mazan, su kuma su ma suna taking matan for granted.
To yanzu kin ga
Kin gane, idan namiji yayi sa'ar mace, kin gane, tana mishi duk abin da yake so, to shi kuma nan wani lokacin abin nan din shi. Kafin mu je, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun da, insha Allah shirin zai ci gaba. Ku dakace mu.
Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine abubuwan da suke kawo rashin haƙuri a rayuwar aure. To Honorable, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa.
Muna cikin tattauna akan su mazan fa.
To, mun dawo ta ɓangaren maza. Mun gama da ɓangaren mata. Yanzu ɓangaren maza shine namiji na farko, shin ya ɗauki macen a matsayin abokiyar rayuwarsa? Ya ɗauki matar a matsayin ƙanwar shi ko kuma ya ɗauke ta a matsayin baiwarsa? Kin ga idan ya ɗauka a matsayin ƙanwar shi, ya ɗauka a matsayin abokiyar rayuwarsa, shi ma zai dinga kyautata mata. Amma in ya ɗauki mata ya auro ta ne kawai saboda dai yana ba ta ci, dan yana ba ta sha, yana ba ta gurin kwanciya da sutura, zai maltreating ɗinta, zai mai da ita baiwarsa, to ba za a samu zaman lafiya ba.
Mai da ita baiwa.
Duk yadda ya da muƙaminsa, duk yadda ya yi da girmansa da kowaye shi, mace ana ɗaukanta kamar abokiyar wasa ne, da wasa da abokiyar shawara.
Abokiyar shawara.
Akwai abin da ake cewa ai bai kamata ma mata a gaya musu ma, ai ka tsaya ma kana hira da mata reni ne. To duk randa a rayuwar namiji mace ba ta tashi rena namiji sai shi in ya rena kansa. Me yasa? Saboda in ya fara mata wulakanci. Daga zarar da namiji ya fara wa mace wulakanci, to ranar darajarsa za ta fara zuwa, especially zagi. Duk ran da namiji Tun ran da namiji ya zagi mace, darajar shi zai sauka daga wannan matsayinsa.
Kuma tun bata iya ba.
Na biyu ya dake ta, to jibi fa wata rana sai kiga ita ma fa ta dake Ta kai masa duka, ko kuma in yana zagin ta tana ba da ni ba dai, ni ba ni kaiwa ba, har sai ya kaita makura ya kai Shi namiji kawai abin da ya kamata ya yi a lokacin da suke zama da iyalinsa shine shi ma ya zama cewa namiji ne mai hira.
Ta kai. A fara tana yi, yana yi.
Dan wasu matan masu son hira ne, wasu matan kuma ba sa son hira.
Haka ne.
Matar da ka lura idan tana son hira, idan ka zo lokaci ka ɗan jata da hira, ko kuma a'a ya aka yi kai wannan abincin naki ya kika yi, kuma da nuna appreciation, mutum ya dinga nuna godiya.
Eh, mata na son appreciation.
Mata mata na son kuma mata na
Ko ta yi kwalliya a yaba.
To wallahi yanzu idan namiji ya yi ma mata, ya nuna mata appreciation, kai ko abinci Me ka dafa? Ya ci, kai zai ce kai yau na ji daɗin abincin ki ɗin nan, kai na yi kaza kaza. To wallahi sai ta ninka masa na shekara kyautatawa.
Mm.
Amma idan ya yaka ya mata wulaƙanci, yaya wannan miya naki kamar an wanke kai, abubuwa da yawa irin haka yakan sa mace ita na farko za ta gane cewa ai ita matsayinta ma bai kai ba. Na biyu kawai ita darajarta ma bata kai a gurin ka ba. Na biyu kawai shi wannan ma ya aure ni saboda ya dinga ya mai da ni baiwarsa ce kawai. To daga nan gurin fa idan har mace ta provoking a wannan stage ɗin, to wallahi bai control ɗinta babu.
Mm.
Zai yi wahala ya control ɗinta, zai yi wahala ya saboda maimakon kullum abubuwa ya dinga gyaruwa sai ya kasance kullum abubuwa ƙara lalacewa yake yi.
Daɗa lalacewa suke yi.
To kin gani kamar ta ɓangaren maza, idan Allah ya sa namiji da mata suka samu saɓani nan, shi ma ai akwai wani alheri.
Mm.
Akwai mace mai son turare, akwai mace mai son shafa wani sabulu kai, wata ma ɗan suyan nan za ya siyo ya kawo mata, a nan za ta kuri, a nan za ta zo ta huce.
Kayan Allah baki haƙuri.
Amma wani namijin zai fita, sun yi tashin hankali da matarsa, ba abinci a gida, zai kai har dare zai dawo. Idan ya tashi dawowa zai je ya ci ya ƙoshinsa a inda zai je ya ci. In ya dawo gida ba zai damu da ita da 'ya'yanta me suka ci ba.
'Ya'ya sun ci ba su ci ba.
To kin gani za ta kwana da wannan ƙunci da tashin hankali.
Kin ga ai abu ya sake lalacewa kenan.
To kin ga gobe da safe za a ɗora fiye da na da. Na uku kuma, tun ba ta fita matar za ta fara fita, za ta ce in ta fita, kai kuma da san baka so ta fita. Idan ta fita, idan ta dawo kuka haɗu ko kuma ka ji labari ta fita, za ta ce na je nema abin da zan ci ne.
Tunda baka ba mu ba.
Tunda baka bamu ba, za mu zauna da yunwa ne. To kaga haka kai har wannan stage ɗin abu ya riga ya lalace.
Abu ya lalace.
To ta ɓangaren maza kenan.
Mm. Mm. Me za ki ce akan tsaraba da maza ya kamata a ce ko matayen ko 'ya'yan in za ka shiga gida dai ko da abin ₦50 ne ka shiga da shi? Wasu za ki ga su kwata-kwata a rayuwarsu ba masu siyan tsaraba su kama iyalansu ba ne.
Ai ba maganar tsakaninka da matarka ba, tsakaninka ma da mutanen anguwarka. Kin ga na farko akwai mazan da idan sun yi tafiya suka dawo, za ki ga yara an yi cincirindo ana jiransa saboda me?
An taru. Mm. Ana jiran tsaraba.
Shi mai bayarwa ne.
Mm.
To ballantana kuma cikin gidanka. Yadda ka fita a anguwanku, yara za su ce sai an dawo, sai an dawo, a dawo mana tsaraba.
Mm. Allah ba da sa'a, Allah ya kiyaye.
To haka zalika idan ka dawo za su yi maka oyoyo. Kuma wannan Allah ya kiyaye da wasu abubuwa da za su faɗa maka cewa shi ma wani addu'a ne wanda 'ya'yan da suke. To ballantana matarka da 'yanka. Akwai wani fa a rayuwar shi ta duniya in ka tambaye shi ma kalan da matarsa man da take shafawa ma bai sani ba.
Bai sani ba.
Kai size ɗin takalmin ƙafarta ma bai sani ba.
Akwai su da yawa.
To ballantana kuma a ce ya fita ya siyo wani abu, wasu ba su siyo, wasu kuma mazan suna so su siyo. Abin da yake sa wani lokaci wani namiji idan ya fara siyowa ya zo ya daina siyowa shine rashin godiya ma macen.
Mm. Mm.
Namiji zai siyo abin nan, za ta karɓi leda ko bata karɓi leda ba, yadda ya kawo ya ajiye.
Ta wurgar.
In zai kai awa 2 awa 3 sai shi da kanshi ne zai ɗauko leda zai ce baki duba kin gani ba ne. To abin zai dinga discouraging ɗin namijin a haka.
Namijin gaskiya.
Amma akan cewa namiji ya kawo alheri, gaskiya ai mace kan sai da kuɗi.
Mm.
Mace rayuwa sai da kuɗi, sai da bayarwa. Duk matan duniya da kika ganta tana da buƙatu da yawa ba, tana da buƙatu da yawa.
Tana da buƙatu. Mm.
Yanzu ma buƙatun ya koma kan mata saboda menene? Ɗawainiyarta ita kanta, ‘ya'yanta dole ta taimaka musu duk irin namiji yadda zai yi wa da gidan za ta yi musu, ga 'yan uwanta, ga danginta, ga abokananta ma, ga hidindimu tsakankanin abokanai ma ya ishi mace yanzu.
Wadatarsa. Mm. Iyayenta. Ga surukanta ma.
To ka gani dole ne ya zama cewa namiji yana wa mutane matar shi alheri. Baka ji an ce babu kyauta a duniya da tafi kowanne lada, da tafi kowanne kyau cewa namiji ya ma iyalansa alheri ba?
Mm.
Haka kurin kai wa matarka kyauta, za ta ji daɗi, ta yi maka addu'a.
Mm. Za ta ji daɗi sosai.
To ni dai ina shawartar maza cewa su dinga kyautata wa matansu, saboda idan matansu suna musu addu'a, wallahi a wannan yanayi da ake ciki za su samu sauƙi. Amma idan namiji ba ta bata maka addu'a, 'ya'yanka ba sa kai kanka kawai ka sani, sai dai ka fita ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, za ka dawo mata gida a ƙoshe. Wani lokaci ma in ta baka abincin saboda me?
Ya ƙi ci.
Ai baka ba da abinci mai kyau ba a gidanka.
Eh, wadatacce ba, eh.
Eh, na farko baka ba da shi wadatacce ba, na biyu ba mai kyau ba, ba mai kyau ba ne.
Kuɗin cefanen. Mm.
Amma idan gidanka An yi shinkafa da salad ko kuma tuwon shinkafa ko kuma saman ko dai shinkafa dai haka dai an dafa ta a gidanka da jollof ko ba komai aka yi ta, wallahi za ka dawo gida ka ci. Amma za ka ga wani namiji zai yi breakfast a waje ko da bai bari a gida ba, zai ci abincin rana a waje bai bari a gida ba zai.
Mm.
To shin yaya za a yi matarka ɗin nan ta kyautata maka?
Ya gaskiya.
Kuma ya za a yi 'ya'yanka ba su kyautata maka?
Ya za ta yi?
Fi sabilillahi, yanzu kaga a ce ka ba matarka abincin safe, ka ba su na rana, ka kula da su, wallahi ko tana da niyyar cutar ka, Allah sai ya nuna maka. Kuma idan Allah ya niyyar tashi saka maka da idonta da ranta da lafiyarta a cikin gidanka, Allah sai ya kawo maka wata matar da wanda za ka samu tana kuma kallo, wanda ita ne ya kamata da ta ci wannan amfani, yanzu wata ce ta zo ta ci, a ita ta riga ba ta da wannan saboda me?
Sosai. Ƙwarai. Wacce za ka samu nutsuwa da farin ciki da kwanciyar hankali da ƙwarai.
Saboda rashin kyautatawa.
Mm.
In namiji ya kawo abu, ya kamata a ce namiji ki ya shigo da abu, ki karɓi ledar da ya zo da hannun ki za ki karɓa, ko kuma in yaran ku ma ko kina za su iya karɓa. Yadda kike yi ƴaƴan ki za su zo suna yi. Idan ke baki saba zuwa kina karɓan ledar miji kina ajiyewa ba, ƴaƴan ki ba in sun zo ba ba su yi ba, saboda me za su ce ba eh ba ta yi.
Mm. ‘Ya'ya ma ba za su yi ba. Mamansu haka ba ta haka. Ke ce allon kwaikwayonsu.
Ihi, to amma idan kika karɓa kika buɗe, a babanku ya kawo kaza kaza, a ka kawo kaza, kai ma a cire maka naka, haka ne shi ma zai so ya ci tsarabar da ya kawo.
Mm.
Amma wata matan ila wata matan ba aka kawo tsarabar namiji sai dai ga ana holo sun riga sun cinye.
Wani ma sai ya kwana ya lalace bata ma san me ya kawo ba.
Eh, sai an yi ta tafi nawa a ciki, dole ne ya zama cewa ana haka.
Wani kira zaki wa mata don mata da yawa ba su sanya ake tarban miji idan ya dawo daga kasuwa ko ofis ba.
Taɓeja. To mata.
Mm. Ki gaya musu.
Na farko yadda ake karɓar miji,
Mm.
namijinki yana shigowa cikin gidanki, duk abin da kike ki miƙe tsaye. Yana shigowa cikin gidanki miƙe tsaye, ki zo kusa kusa da shi, kusa kusa da shi, ba wai nisa, ki zo kusa da shi, ki karɓi kayan da za ki karɓa ba, ki tabbatar fatar jikinki ta taɓa nashi, ki karɓa ki ajiye.
Mm. Mm.
It depends da yanayin gidanku, it depends da yanayin 'ya'yanku da suka kai, ya kika koya ma yaran.
Mm. Ya kika koya ma yaran? Eh.
In kika ga dama ba, in kika ga daman shi ne dawo, kun saba, yaran ba sun saba da irin wannan.
In ke mai runguman shi ne idan ya dawo to kun saba dama. Mm.
Ran da suka ga baki yi ba ko bai su ba za su iya ta baba yau lafiya baki tarbi babanmu ba ne, wannan ba wani abu ba ne.
Mm.
In kika duba ƙasashen Larabawa yadda suke taron 'ya'yansu, suke taron matansu, suke taron mazajensu, ba haka mu muke yi a nan ba.
Matansu da mazajensu. Mm.
Mu sai mu ɗauko akwai wani abu al'ada na kunya, kuma kunya tana da kyau ma ɗan adam, especially mace, kunya yana da kyau, amma akwai yadda zaki tare shi.
Mm. Ɓangaren aure.
Eh, ɓangaren aure idan kika karɓe shi, in ma kin ga akwai mutane ne ba za ki iya ba ko idan ya shigo ɗaki ki tabbatar kin mashi haka.
Biya bashi.
Ki tabbatar wannan bashi na ki biya, kuma ki masa sannu da zuwa. In ya zauna za ki iya zama ki zauna zuwa, sai ki karance shi a lokacin. Karantar shi zaki da me ya shigo miki gida, da ɓacin rai, da farin ciki, sai ki karance shi.
Mm. Ko da farin ciki.
Idan kika duba kika ga akwai farin ciki a shi, za ki iya mishi wani labari ko magana ne ki ce kaza, me za ka yi, a sa maka ruwan sallah ne ko kuma ko ruwan wanka ko abinci ko me, ya kamata ki tare shi.
Mm. Ko ruwan wanka, wanka za ka fara ko abinci za ka fara ci.
Kai ba fa miji ba, ko ƙawarki ne kika je mata baƙunta gidanki, yadda ta tare ki har ki mutu kina faɗarta, yadda ta miki wulakanci har ki mutu, haka zalika.
Sosai.
Kuma shi kansa ma namijin ai kamar yaro ne, yadda ɗanki zai dawo a makaranta, kun san kowane iyaye da irinsu, wasu idan 'ya'yansu suka dawo a makaranta ƙanana ba sa damuwa da su, ku je ku yi kaza, ku je ku ajiye jakanku, ba su ehe.
Mm. Ba su ci abinci ba, ba su huta ba.
Amma idan a lokacin ɗanki ya dawo kika jawo shi, kika masa oyoyo, kika riƙe shi, kika cire mishi takalmi, kika yi waye, kika yi waye, kika cire mishi kaya, kika bashi abinci, haka zaki wa wannan fa namiji.
Zai ji daɗi wallahi.
Exactly, babu wani bambanci da yadda zaki riƙe ɗanki, haka zaki riƙe mijinki.
Miji.
To kin gani dai shawara na da mata cewa mu tabbatar cewa mazajenmu su ne rayuwarmu, kuma su ne abokanan tafiyarmu, su ne farin cikinmu, kuma su ne baƙin cikinmu.
Mm.
Yau idan mace tana cikin baƙin ciki da mijinta ta fi kowa tashin hankali. Gara ki faɗa da iyayenki da ki faɗa da mijinki, saboda mai mijinki ne, abokiyar tafiyarki ne, ko me aljannarki ne, dole ne ki bi shi.
Aljanna, aljanna.
To yanzu ma da kike jin ni a kunne na ji mata suke cewa wai yanzu aljannan ma inda maza ne ba sa so. To kin gani, to abin da Allah ya faɗa daban, abin da mata suka koma suke faɗa daban.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanallahi.
To kin gani, saboda menene?
To Allah ya shirye mata, Allah ya shirye mu.
Maybe akwai wani ƙunci Da ta samu game da namiji yake sa.
Eh, duk da haka.
Akwai wata mata da ta zo gabana.
Mm.
Mun yi case ɗin nan, sai na ƙara ba su sati ɗaya su dawo. Da na ƙara ba su sati ɗaya su dawo, da suka dawo, tambayar ta da nai, na ce yaya kun shirya? Ita har yanzu kaza me ya taɓa mata?
Abin da yake kai zai kai matan dama wutan kenan.
Ki ga me ya taɓa mata?
Mm.
Sun zauna shekara 10 kusan 18, ‘ya'yansu shida da shi. Dan ma bata samu, ta samu ko miscarriage ne, ‘ya'yansu shida da shi.
Mm.
Tambayar da na mata a gaban shi, a gaban ‘yan uwanta, ce mata na yi, tun da kike ya taɓa kyautata miki? Daga ran da ya aure ki zuwa yanzu ya taɓa siya miki shinkafa mudu 2 kin ci? A ya yi kai. Na ce to mutum ne bai kamata ki masa haka ba. Na ce kin ga wannan abu da kika yi, duk wani haƙuri da kika yi da shi a baya da wani kyautata, yanzu kin zubar da shi, shi ya sa muka fi yawa a wuta.
Ta rushe.
Saboda menene?
Mm.
Saboda rashin godiyar Allah da kuma rashin kyautatawa mazajenmu.
Rashin godiya.
Shi yakan sa har suke cewa yanzu ai 50-50 ne ake a wuta, a yabi mata 50 a sa a wuta, a yabi maza saboda yanayin rayuwa. Amma ke kanki mace, me kika yi wa mijinki? Ai akwai alherin da zaki wa mijinki. Akwai aure shari'ar da na yi wa da mata da miji da suka zo gabana, kuma auren ya mutu. Wallahi in kin ga irin kukan da mijin yake, ya ce Hajiya, da na taɓa haɗuwa da ke a rayuwata ta baya, da ban saki matana ba. Na ce me yasa? Ya ce saboda kin gaya min kalma, kin gaya mata kalmar da mu da ba mu san shi ba, kuma ba mu yi aiki akan wannan kalmar ba.
Mm.
Gashi na sake ta shika uku, yaya zan yi? To kin gani, ni kaina sai da na tausaya musu saboda me?
Mm.
Ita tana kuka, shi yana kuka, kuma abin da ya raba su abu ne kalilan wanda rashin haƙuri.
Shi yana kuka. Rashin haƙuri. Ina so in su waye suka fi rashin haƙuri tsakanin mata da maza?
Lallai wannan babbar jarabawa ce.
Eh.
Waɗanda suka fi haƙuri, ok, wanda suka ƙi.
Rashin haƙuri. Suka fi rashin haƙuri tsakanin maza da mata.
To, na farko bari in fara ta ɓangaren maza.
Mm.
Maza abin da yake sa lokaci ake ganin rashin haƙurinsu shine zuciya. Mata kuma abin da ya sa lokaci ake ganin rashin haƙurinsu shine rashin godiya.
Mm.
Maza ga zuciya, mata ko ga rashin godiya, ga rashin kunya ta ɓangaren mata kenan, ba harshe.
Mata ga rashin godiya. Mm. Mm. Ba harshe.
To amma duka duka kowa yana kwatawa. Ai dukanmu ba ɗaya ba ne. Kowa ya zo daga gidajen daban-daban aka zo aka haɗu.
Daban-daban.
To haƙurin da za su yi shine wanda zai fi rashin, wanda zai fi yin haƙuri, bari yi haƙuri, wanda zai yi fi haƙuri shine mata.
Mm. Mm.
Ya kamata mata ta fi miji haƙuri.
Haƙuri.
Ya kamata mata ta saboda mai stress da ake samu a waje. Idan namiji ya fita daga cikin gidan shi, daga gidan shi zuwa gurin sana'arsa, a'a mashin ne, a'a mela tuƙa mota yake, a'a kashin abu yake, a'a gini yake yi. To ya gama yin wannan wahala, wani fa za ki ga in an baki wani injin daga nan ki ɗaga zuwa nan ba za ki iya ɗagawa ba.
Yaushe?
Amma shi haka da ƙarfin Allah zai kafa duk jijiyoyin jikinsa sai ya amsa. Ya kuma dawo cikin gidansa maimakon a wannan lokaci ke ki kyautata masa, to ta ya za a yi su yi haƙuri? To shi yasa a lokacin namiji zai yi shiru sai ki ga ya provoking, sai ya zo ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya yi ta zage-zage. In tukunya ne a tsakar gida ya yi bol da ita, bokiti ya ce me yasa aka ajiye wannan, kuma zai shigo da wannan mentality na farko na gajiya.
Bol da ita. Buta. Mm. Mm.
Na biyu, abin da ya kamata a biya shi a wannan aikin ba a biya shi ba.
Ba a biya shi ba.
Na uku kuma ya shigo da yunwa cikin gidanki.
Mm.
Abu guda ukun nan. Na farko bai samu abin da yake so ba da zai kawo gidan shi.
Na biyu gajiya.
Na biyu gajiya. Na uku ga yunwa.
Kin ɓata ga yunwa sannan kuma ke kin ɓata mishi rai a gida.
Ga yunwa. To ta ya namiji, shi yasa yawanci ake analysis sai a ce ai mata sun fi haƙuri. Kwashewa mata suna da haƙuri. Don yawanci abin da ake taka mata a harkokin tafiyar rayuwa in ba za a namiji ba.
Eh, ba za a wa namiji ba.
Yanzu kin ga kamar akwai wani case da na yi, a yi haƙuri dai ina kawo misalai ne saboda akwai wani case da na yi.
Instances ne ai eh.
Mata ne aka kama mijinta ya yi damuwa, aka kai shi
Station.
station. Da aka kai shi station yana nan yana nan, daga nan dai daga station abu har ya kai shi ga kotu. Daga kotu aka je aka kulle shi.
Mm.
Matan nan fa haka ta dinga haƙuri, ta ɗauki kayanta ta siyar, ta yi me, ta yi me, ta yi me. Ta san da yadda za ta yi har ta je ta yi belinsa, ta yi waye, ya fito.
Cuku-cuku dai.
The next thing abin da zai mata akan abu ƙalilan, wallahi ce ya sake ta. Akan abu ƙalilan. Daga nan case ɗin har Abuja aka yi shi. Matan da ta kira ni tana kuka, ta ce kin ga wane ya zama ɗan duniya, ki ga irin abin da na masa, amma ji yanzu ya sake ni, me na masa akan abu ƙalilan. To kin gani, to kin ga yanzu gobe idan ta samu wani namijin ta aura ba za ta yi haƙuri ba.
Mm.
Rashin haƙuri za ta ce ai duk halinsu ɗaya, saboda ko na kyautata masa da banza ga abin da zai min.
Mm. Na banza. Kuma abubuwan da za ta ɗauka a yanzu ba irin na baya ba ne.
Ba irin na baya ba, ba za ta iya haƙurin da na baya.
Ba za ta iya haƙuri kamar baya ba.
To shi yasa wani sai a ga matan ma ba su da haƙuri.
Mm.
Za ku ga kuma wani lokaci namijin shi ma bayi da haƙuri.
Mm.
Amma duka zamantakewa na farko yarda da juna da amincewa da natsuwa da junan cewa na aure ta har abada.
Mm. Don Allah kuma.
Kuma kar a yi aure don fashion, kar a yi aure a'a dan matan nan a'a fara ce, a'a black beauty ne, a'a tana da kaza.
Mm.
Abun nan fa zai zo ya ƙare.
Sosai.
Haka zalika shi kansa namiji, a'a ni na fi son namiji ɗan gaye na. Gayun zai zo ya ƙare. In kuɗi ne kika aure shi da shi, zai kuɗin da zai zo ya ƙare. Idan wani kyau ne kika aure da shi, zai zo ya ƙare. Shin za ki auri namiji mai kyau da komai da komai, a cikin satin farkon auren ku sai Allah ya kawo wani iftila'i da wani lalura za ta hauro kan shi ta taɓa kyanta.
Ya taɓa kyan.
Shin za ki iya ci gaba da zama da shi? Shi ma abin tambaya ne.
Mm.
Shin za ki iya ci gaba da zama da shi? Haka zalika shi ma namijin. Kuma yawanci haƙuri mata sun fi maza haƙuri ta ɓangaren jinyar namiji.
Sosai. Sosai.
Idan mace mijinta ya kama jinya, wallahi za ta yi haƙuri da shi a cikin kashi 100, tsanani a samu kashi 2 ko 3 wanda ba za su iya haƙuri ba.
Wanda ba za sa iya haƙuri.
Amma kashi 100 da kike gani, 98 ko 99 ma za ta zauna da shi. Komai ta mishi, komai ta mishi, komai ta mishi har tunanin rayuwa. Wata za ta shekara 20 da namiji tana jinyarsa, amma namiji ba zai taɓa yi ba, yana da wahala. Kai ta wata 6 ko wata 8, kai shekara 1 mace ta yi ba ta da lafiya. Da next thing, idan ba tana da iyaye a raye, iyayenta za su ɗauki 'yarsu.
Honorable.
Ko kuma dai bari ƙarasa, za ta ɗauki 'yarsu, ko kuma dai a ce ai wane tunda Allah ya rufa maka asiri za ka zauna haka.
Ƙara aure. Mm.
Kaga akwai wani mutum da yake nan da na je gidan shi, matansa biyu, ya ce min shekarar shi 8 bayi da lafiya, yana jiya ya paralyze, kuma matan nan guda biyu suna nan da shi, su yi mishi wanka, su gyara mishi gurin kwanciya.
Mm. Suna ta fama.
Su suka kasance cewa wannan idan ta fita neman abin da za ta ci, wannan ne take gida ta kula da shi, wannan in ta fita neman abin da za a ci. Shin shi zai yi haka? A ranar a gabansu sai da na mishi nasiha, na masu ituma nawa matan nasiha, na ce Allah ya sa wannan shi ne hanyar shigan ku aljanna.
Da wahala. Aljanna. Amin.
Na ce kuma kar ku damu, na gaya musu kar ku yi ƙorafi da shi, kar ku nuna ɓacin rai da wannan halin da kuke ciki. Duk irin yadda zai yi da yadda za ku yi a rayuwa, ku riƙe shi tsakani da Allah saboda amanar ku ne. Ta yiwu duk zaman da kuka yi da shi da haifa-haifan da kuka yi da shi da wani kyautata musu da kuka yi ba shi ne aljannan ku ba. Wannan zaman da za ku yi da ba'i da lafiya ne shi ne zaman aljannan ku.
Mm.
Haka zalika na ce kai ma Allah ya jaraba ka cewa akwai wani gwaji da Ubangiji shi ne barka haka ga yaya za ka yi, saboda da mutum ne mai hali mai ma'aikaci, gashi yanzu ya zo babu ɗaji tausayin su.
Ya za ka yi? Ga ciwo.
To kin gani, to kin ga a haƙuri a ɓangaren ciwo wani lokaci da ɓangaren talauci mata sun fi maza haƙuri, amma dan haragi na cikin gida da wasu abubuwa maza sun ɗan fi zafi fiye da mata.
Mata sun fi. Mm. Misalin da kika kawo na maganar jinya.
Jinya.
Kin ga wannan 'yar uwata ce, 'yar uwata ce ta jini.
Yawa. Eh.
Sanadin aihuwa sai irin pregnancy induced hypertension ɗin nan ya kama ta.
Ya kamata.
Tsautsayi ya zo ta samu stroke. Can bayan shekara ya zama paralysis. Shekara 9 kenan. To wallahi ba a yi shekara, bai kai shekara 1 ba.
Eh.
Ya dawo mana da ita gida.
To kin ji ko?
Ina jin rabon shi, mu bai ce mana ya sake ta ba, amma rabon shi ciwon nan shekara 9, rabon shi da ya zo gida ya duba ta ko ya kawo naira shi shekara 6 kenan.
Eh.
To kin ji ko?
Daga shi har dangin shi, har mahaifiyarsa tana raye.
To kin gani? To kin gani? Ai yawanci dai duk abubuwan ya tashi yana koma akan mata ne.
Kan mata ne. Kuma ki duba fa sanadin shi fa, sanadin ciki.
Kin ga akwai wata, kin ga akwai wata ita ma ita da lalura ne haka sai ya kama mijin. Shi mijin ne ya kama, da ya kama shi a bashi irin yoyon fitsarin nan ne ya kama shi dan yana tafiya ma da roba irin na da har da po yake yawo fitsari baya.
Mm. Mm. Allah sarki.
Matan nan ta zauna da shi shekara 22 tana jinyarsa. Shekara 22 tana jinyarsa kuma ba su taɓa haihuwa ba.
22.
Da ita da shi ba su taɓa haihuwa ba, suna zaune tana wannan tsawon jinyarsa tun da sauransu har suka ƙare. Daga ƙarshe dai mijin ya zo ya rasu, ita ma dai tun daga mayyanta ya zo ita ma ta zauna haka a rayuwa, ita ma ta zo ta koma ga Allah. To kin ga a wannan lokacin da suke, idan da matan ne wannan lalura ya kama ta, shi ba zai zauna haka ba.
Ah, tuntuni.
Zai je ya auren shi. To kin gani shi ne abin ya kama shi ta zauna shi shekara 22 ta jinyar shi, wanda a lokacin ba gaskiya sai dai kawai godiya, sai ta fita ta je ta yi ƙodago ta dawo ta ba shi abinci, ta bai ya zama dai kamar ɗanta a cikin gida, tana kula da shi tana kome.
Allah sarki.
To kin ga wani abun fa sai dai mun yi haƙuri.
Mm.
Na biyu kuma mun mutunta juna. Na uku kuma mun yarda da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya haɗa mu, dole ne a yi wannan zaman aure tsakanin juna.
Sosai. Mm.
Idan ba mun kawo wannan a cikin tafiyar mu ba, dole mu dinga samun saɓani. Kuma da neman auren ma tun daga farko mu yi ta domin Allah.
Mm.
Da akwai wani namiji zai zo yana son mace ko mace tana son namiji, za suna soyayya kuma ƙarya ne. Baya son ta bata son shi, amma suna soyayya saboda abin duniya, ko kuma shi akwai wani cuta da yake so ya cuce ta, zai taɓa ci gaba da nuna mata cewa yana son ta, ita ma akwai wani cuta da take so ta cuce shi, za ta ci gaba da shi.
Mm. Abin da yake so. Mm. Mm.
Yasa kullum yanzu a duniya ina faɗa, kuma ko gobe ko yanzu ko jibi zan faɗa. Mata na aure sun yi ƙaranci.
Mm.
Idan na faɗa ce hajiya ga mata nan ko ta ina da ce a'a ba za ku gane ba.
Mm. Mm. Wife material.
Mace da za ta aure ka tsakani da Allah yadda kake, wallahi mata sun yi ƙaranci.
Allah.
Akwai mata kan amma sun yi ƙaranci. Wace ce ta gaskiya?
Mm. Mm. Da wahala.
Wanda kai za ka zo lalube, za ka ga yanzu wani namiji yadda mata a da ne ma na ga an fi yin haka, za ki ga mace wani saurayi yana tsaye a nan, wani yana can, wani yana can.
Ta jera kashi-kashi.
Saboda me? Saboda ya kawo musu clash tsakanin samarin, wanda ya fi bata kuɗi ko kuma wanda ya fi bata kyautatawa da shi za ta yi. To ai ba shi ba ne. Shi wannan da ya zo yake baki abu kullum ɗin, shi zai riƙe ki har abada?
Yauwa. Kuma zai ci gaba da baki a cikin gida?
Zai ci gaba da baki a cikin gidan ko kuma yayi ne kawai don ya yaudaro ki ya zo ya kawo ki ki faɗa.
Ki faɗa trap.
Yanzu kin ga kamar akwai wani kes da na yi wanda har na yi dariya a kes ɗin.
Mm.
Namiji ne ya zo suka yi rikici da mata, kuma da aka gane cewa shi ne da laifi.
Mm.
Sai na ce to me za ka ce? Sai ya yi shiru, shi bai san me zai ce ba. Sai na ce to abin da za ka ce mata shi ne, ka tuna da ran da ka aure kake ka ganta farko tana tafiyarta ko a makaranta ko a me tana tafiyarta, sai ka ji kana son ta.
Mm.
To dan Allah za ka iya tuna kalmar da ka gaya mata? Ita wannan ‘ya'yansu huɗu ne ko nawa, ya ce za ka iya kalmar ne? Sai ya ce a'a shi ayya ya manta. Sai na ce a'a ka dai tuna wani kalma ne ka gaya mata ta ji tana son ka, ai da ba ta son ka, wani yaudara kai mata ta ji tana son ka.
Mm.
Sai ya ce a'a shi bai yaudare ta. Na ce a'a akwai duk matar duniya namiji yana yaudarar ta kafin ya aure ta, saboda menene? Ai ba daga zuwan shi zai ƙwace ki ba, daga zuwa akwai abubuwan da zai miki na yaudara na kaza kaza har ya yaudaro ki ya ji kina yana son ki.
Mm. Da ya miki. Eh. Mm. Mm.
To sai ya ce a'a shi ya ce I love you. Na ce duk ba shi ba ka faɗa mana. Sai ya ce ya kyautata mata.
Mm.
To shi ne daga nan kuma da shirya su ne ya gane ya bata haƙuri.
Eh, a gurguje, wani kira za ki yi tsakanin ma'aurata na yawan kai ƙaran nan?
Eh. To ni na magana yawan kai ƙara shine mata mu bar sirrinmu, maza mu bar sirri. Dan idan namiji ya ɗauki ƙarar matar shi ya kai wa 'yan uwan shi ba za su manta ba. Haka zalika mata idan ta ɗauki ƙarar mijinta ta kai wa 'yan uwanta, su ma ba za su zo su shirya.
Ba za su manta ba. Su kuma abin na zukatan.
Azbi su. Ni dai abin da nake roƙo, duk abin da za ku yi da miji ki yi shi da ke da shi, yayi wahala har 'ya'yanki ma kar ki yadda ki nuna musu in ba dai abin ya ciccira ba a tsakanin su.
Eh, to laifin daɗi ƙarewa. Honorable Kiwa, masu kallon mu da sauraron mu sallama.
To shi kenan masu kallon mu, Za mu tafi, sai Allah ya ƙara sada mu da alheri.
To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin mu tara a gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalama.